Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu na editing ɗin bidiyo. Wato a yau abin da zan nuna mana shine yadda ake sa irin kamar yana a cikin bidiyo. Wato in kamar mutane, idan zaka editing ɗin bidiyo kuma baka so wanda zaka nuna bidiyon su ga wannan bidiyon, akwai buƙatar ai ka sa wata 'yar yana yana yadda zai zama ba wanda zai gane me a wurin. Wasu namban waya ne da baka so ko wani ya ɗauka ya gani, balle ma ɗauka ya kira shi ko ya wani abu makamancin haka. Misali, in kamar wasu abu ne, ya za ka rufe ɓangaren nambobin mutane da baka so a ga wannan nambobin? Misali, kamar wani bidiyo ne ko fuskar wani bidiyo ne baka so a gani, ko kuma wanda irin kaya kake amfani da su a wayarka, ko bidiyo, wani irin bidiyo kake amfani da su, ko ma dai wani irin abu ne baka so a gani, to akwai yanda za ka yi ka sa yana a cikin wannan gurin editing ɗin yanda ba wanda zai ga wannan. Za a nuna maka abin yana ɗan dusu-dusu. Kamar misali, a wannan bidiyo ɗin, kawai ku biyo ni zan nuna muku kamar haka. Misali, in kun kula, ku duba kamar daga nan gefe, za ku ga na ɗan sa wannan namban waya, kuma za ku ga na ɗan sa wannan yana ɗin na rufe namban. Kun ga ga alama nan dai ta cewa a ƙasa lalle akwai rubutu, to amma kuma ba zai yi mutum ya gani ba. To insha Allah a cikin wannan bidiyon za mu nuna yanda za ka dinga sa wannan yana a bidiyon ka idan baka so a gane maka wani abu, ko namban waya baka so wani ya gani ya kira wani ko makamancin haka, saboda security ne, abu ne mai kyau wannan. Insha Allah ku bi wannan bidiyo daga farkon sa zuwa ƙarshe. Da haka wanda suke sabbin zuwa ne, muna roƙon su da su danna alamar subscribe, sannan su danna alamar ƙararrawa domin sanar da su sabbin bidiyo da zarar mun ɗora. Da wannan nake cewa ku biyo mu cikin bidiyon kamar haka. Insha Allah, kamar yadda ne muku bayani na cewa yanda za ka sa yana ko wani abu da zai rufe maka wani abu da baka so a gani. To mu ƙaddara cewa yanzu misali bara mu je cikin folder tamu can kamar haka. Sai mu shiga nan kamar yadda aka kowa ya sani. Misali, mu ɗauko wani bidiyo guda ɗaya. To in muka zo nan, ai za ku ga ga videos nan da yawa wanda in bana so a ga wani a nan, to zan iya rufewa, ko in bana so a ga wani abu. To mu ƙaddara yanzu tunda nuna muku za mu a misali, bara mu ɗauko kamar wannan hoton misali kamar haka. Kamar yadda kuke gani, misali ga nan na mun sa wannan hoton a nan. To idan ina so in rufe, ga misali wannan sanarwar, yanda zan danna wannan inda aka rubuta sanarwa ta musamman, ko kuma wannan alamar waya an wake alamar calling ɗin can, wancan koren abun, yanda zan rufe, ko kuma ni kai na hoton wannan yanda zan rufe, ko da bidiyo ne haka za ka yi. To za ka taɓa layer ne kamar haka. In ka taɓa layer kamar haka, ga wani guri nan, wannan gurin shi za ka taɓa. In ka taɓa, za ka duba nan gurin hailo, sai ka taɓa nan gurin. In ka taɓa nan, to ga nan gurin na farkon wannan ko na biyun, kowanne kalarsa daban. To amma zan nuna mana kowanne ku ga yadda yake. Misali, ga wannan na farkon, ba mu ɗauki wannan. In kun kula sosai, misali kamar yadda na sa haka, to zan danna good ɗin nan. To yanzu kun ga yadda ya zama. Misali, zan kama nan in janyo ko in yi yadda ke so. Ku duba fuskar bidiyon sosai ku gani. Za ku ga na ɗan rufe fuska ta a sosai yanda ba za a gane sosai ba. To yanda zan kuma in rufe shi sosai ɗin, ga wani gurin da aka rubuta setting ɗin nan, sai ka taɓa kamar haka. Ga wannan gurin za ka ɗan janyo shi haka gwargwadon yanda kake so, yanda abun ba zai fito ba. Za ka in kai haka, haka yanda ya zama. To gwargwadon haka, ga kun ga da alamar mutum, amma ba za a gane a me abu. Misali, ba in danna good ɗin nan kamar haka. Misali, in ɗan taɓa shi, in zan janyo shi nan in rufe wannan sanarwa musamman ɗin misali. Kun ga nan yanzu ba za a gane cewa akwai rubutu, me aka rubuta a wajen ba. In kun kula kenan. Kamar misali, ko wajen hannun nan na bana so a gani, kun ga ba za a gane menene a wajen ba. In zan iya buɗa shi, zan iya buɗa shi kuma in rufe duk abin da nake so.
Misali nan, kamar yadda kuke ganin wannan ɗin nan, abin nan haka, ya aka ce ka nuna wannan waye ba ne ba ne. To ta wannan hanyar ne za ka sai ka gyara ka doɗe da baka so a gani. Insha Allah ina fatan wannan darasin shi ma ya burge ku, duk da cewa na yi muku shi a gurguje, amma insha Allah ina fatan dai an gane sosai sosai. Da wannan nake cewa, ok, za ka danna wancan good ɗin, sannan za ka sa abin daidai iya inda ya zo ƙarshe. Misali in kamar wannan hoton da ya ƙare, a wani gurin ne zai shigo, to shi wannan ɗin kana da damar da za ka rage shi ya zama daidai iya gurin in ya zo. Kun gani, za ka iya rage ya zama far yana abin da baka so a gani ɗin yana zuwa gurin, to ya zama ka doɗe shi. Yana tafiya halau ya zama shi ma wannan ɗin ya ƙare tun daga shi a nan gurin. Kun gani yadda yake ko? Kuma ga nuna muku da yadda za ka jijja ka yi duk inda kake so ka doɗe. Ina fatan wannan darasin ya burge kowa da kowa. Da wannan nake cewa wanda ba su yi mana subscribe ba su yi mana subscribe, sannan su danna alamar ƙararrawa domin sanar da su sabbin bidiyo da zarar mun ɗora. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.